Wato ko abokina.
Eh.
Zo mu leƙa. Inda za a yi wa sama rumfa. Da mun ji daɗi. Wallahi. Da an sha katako, da an sha rafta, da an sha kwano. Kuma kafintoci da sun ci abinci. Kuma hakan zai iya yiwuwa, ina ganin.
Domin banda abunka, sararin samaniyan nan yi masa rafta. Ai sai dai gwamnatin tarayya. Federal government.
Haka ne.
Dan idan ba federal government ba, ba wanda ya isa yi wa wannan sararin samaniyar rafta. Federal government ita kaɗai, gwamnatin tarayya. Ita kaɗai ce za ta iya wannan aiki.
Allahu akbar.
Kar ku ce na shigo zancen ku, bayan Allah. Wato kuna magana a yi wa sama rafta.
Na'am.
Duniya fa ba iya Najeriya ta tsaya ba. Dan an rufe iya Najeriya da kake cewa kai mai federal government, waye zai rufe na shauran? Kuma duniya ba iyaka kowane gari Amerika da Ingila ta tsaya ba, kowane gari akwai bayan duniya. Waye zai gine nan? Kaga yi wa sama rumfa sai lillahi wahidan qaharu.
Haka.
Sai ubangijin da ya halicci sama da ƙasa.
To da gaba da wannan, sai ka tuna musan da ina ɗan ƙaramin yaro.
Na'am.
Na ɗauka iya ɗakin uwata nan ne duniya.
Allahu akbar.
A'a, ina ƙara girma, ina ƙara girma. Sai na fito layi, sai na ga jama'a. Wata rana sai babanmu ya ɗauke ni ya tafi da ni kasuwa. Can ma sai na ga jama'a.
Na'am.
Ita ce to ashe abin haka yake, yana ta faɗi, yana ta faɗi.
Allahu akbar.
Allah mai iko.
To ai wannan ya tuna min da wani labari. Kakanmu da yake bamu. Kun san shi ma sana'ar raken nan kafin ya kuɗi a wajenmu, a wajensa muka gada.
Allah.
Eh. Wato wata rana sai ya tafi Turai sai da rake, sana'ar rake. Ka san sana'a su Tura wani lokacin suna da sha'awar su ringa wanka a bakin ruwa. Yace yana gindin wani kogi.
Na'am.
Sai abokin sai ce, "To baba, ka ringa kawo rake nan mana." Ce lokacin yana dan yaro. To da ya zo bayan ya yanka turawa nasu, sai ya zaɓo wani mai zaƙi irin ragowar kan nan. Kaga haka ɗin nan? Kaga haka? Kaga haka? Kaga haka? Hakan da zai yi sai ya fada cikin ruwa.
Ruwa ya da ruwa.
Ya ce to abanka da ƙuruciya. Da ya tuna zaƙin raken nan ya ga ba zai samu kamar sa ba, sai ya fashe da kuka. Sai na ce, "Kaka, to me za ka kuka bayan ga rake?" Da ya ce, "Jika na, baka san halin rake ba." Ya ce kowace gaba zaƙinta daban ne da na ƴan uwarta. Wannan gaɓar ita ce ta sama kuma ta fi zaƙi. Na ce, "Haka ne baba." Ya ce ina kuka kurin. Ya ce, "When a beautiful fairy appear." Na ce, "Baba, ashe ka da turanci kware kwa." Ya ce sai wata kyakkyawa aljana ko fatalwa ta bayyana. Ta ce, "Why are you crying, my boy?" Said the happy.
Me kenan ta ce?
Eh, ta ce ka yi farin ciki, ka faɗi farin ciki, mai isa kake kuka? Eh, sai ya ce mata, "Na yadda rake na ne a wannan zuzzurfan ruwan." Sai take ce mata, "To cool your mind, kai farin ciki." The fairy swim into the deep water. Ita wannan aljanar sai ta yi linkaya cikin wannan kogin and brought out a golden sugar cane. Sai ta fito da wani rake na gold. Sai take cewa da kakan nan nawa, "In this you are, wannan naka ne?" "No answer, my grandfather." Eh, kakana sai ya ce wannan ba nasa bane. The fairy swim again and broke out a diamond. Sai ta kuma linkaya.
Na'am.
Sai ta fito da ainihin Rakensa na ainihi na da.
Rakensa.
Sai ta ce, "In this one?" Said the happy my grandfather. Yana faɗa a cikin farin ciki, "That is my mine, wannan ne nawa." Sai aljana ta ce, and now the fairy said, "I will only if you want to tell me the truth. Daman na gwada ka ne in ga ko za ka gaya man gaskiya, because you are honest man. Now I will give you the golden sugar cane and diamond sugar cane because you are honest man." Ta ce yanzu na gwada ka ne daman ko in gani ko kai mai gaskiya ne. Tunda ka zama mai gaskiya, zan baka wannan rake na zinare da na diamond saboda kai mai gaskiya ne. Saboda haka daga nan ba kakanmu ya zo mai arziki.
To ai arziki na Allah ne. Shi sa akwai wata yayatawa. Ana ce mata Halima Abin Sadiya. Mai gidanta Umar Kiciciya. Ba su da komai, aka yi mata gorin arziki. Ta yi kuka ta ce, "Ka ji kane na abin da aka yi min." Ta ce amma ni na ce Allah shine yarzuqu man yasha'u bi ghairi hisab.
Wannan haka yake.
Ina azata wanda ya so. Ka gane ko? Kana ganin da Umar Kiciciya ya bata wani ɗan kuɗi kaɗan, ni ma na taka 200. Sai ta zo akuya.
To fa.
Gidan nan ƙofa ɗaya ce.
Kawai ashe akuyan nan ta haihu da daddare. Gari na waya ta aka ga tirela cike da kaya shafe da fulawa da siminti da siga, kuma akuya gashi alama ta haihu. Duk mamanta ma tsayin sassako wannan na tsotsa, amma ba dan akuya. Ashe wannan tirela ta haifa, kaga arziki kenan daga Allah. Iya wannan siminti da wannan shinkafar da wannan sigan nawa za ta samu? Ga trailer, kaga akuya ta haifa trailer.
Kuɗi sun zo, arziki ya zo.
To ba abin da Allah bai iya ba. Da ina yaro ai gani nake ni kadai ne kawai mai uwa. Idan na je masallacin Juma'a, kana ji, na ga mutane an taso, an zaho, in ci anya ko ina wasu haifarsa aka yi. To daga da adadin ne sun yawa, ni gani nake ni kadai aka haifa. He da kaina kuma yawa na gani he kowa haifarsa.
To a wannan taron ka san ni abin da ke bada mamaki? Gani nake to kowa ya san gidansu.
Eh, kowa ya san a to fara ce a idan su, kowa je kai gidansa, je kai kansa gida.
Kawai turuwa.
Wallahi da haka nake son zaman ku ana. Saboda kuna kawo labarai kyawawa na jin daɗi.
To wannan kuma magana da ka faɗa ka tana min da wannan mutumin mai akuya.
Alhamdulillah.
Rake. A sha rake.
Yanzu dama abin da nake so in faɗa miki, kuɗin nan sun kammalu. Gaba ɗaya kuɗin 16,500. To zan je kasuwa in samu ko tinkiya ko rago ko akuya. Kai akuyan ma dai, saboda ita ta fi yawan tara zuri'a. To idan na siyo ta ko ita 15,000 haka, kin gani ma zo mu ɗaure, sai ki ga Allah ya sa mata albarka.
Haka ne. Kaga idan Allah ya sa aka yi sa'a ka siyo mai yaɗa zuri'a da wuri haka, Allah ya sa mata albarka a ciki, kaga ai mun huta, sai ga sun cika gidan nan.
Shi kenan. Wannan ma kin ga ko aiwa ke yaran in dai za su yi aure, Allah ya kawo lokaci, ko sai da dinga tsakura, ana siyan musu gado, ana siyan musu katifa, ana siyan musu dan kayan abin nan Samira dai haka.
Haka ne.
Ga butar.
To shikenan, Allah ya kiyaye.
Ba ne raken.
A kaji ga zan baka raken nan wanda muka sha a ciki ma ai ya ishe ka, kaga shi kadai ya rage. Ka bar ni yanzu idan ka fita an jima ni shi zan sha.
Ke dai da san zaki sai ka ce shazin mamu.
Kai baka koya min.
To ba dole ko ai da duk inda hagu ta bi haka nan ma dama take. Bari in je ki taya ni da addu'a.
To Allah
da alheri. Ni na fita na sai ni ma nawa raken.
To shikenan.
Na siya.
Allah ba da sa'a.
A sha rake. Rake. A sha rake. Rake. A sha rake ɗan yanka ni dai kuban sanda. Ai uzuri ya zama dole in ka kama rake. Rake. A sha rake. A sha rake in mun gangara mu juran hawa. A sha rake. In mai shan sa ba ya samun nutsuwa. Rake. Wani ya sha shiga shi ya kwana rawa. A sha rake. Wasu na yin karo da juna malam a sha rake. Rake. A sha rake. Rake ashe duk mai shan sama yakan daina gani. A sha rake. Kila ka tunzura kwata babu sani. Rake. Sirri ne cikinsa kowa ya sani. A sha rake. Haka ba babba babu yaro mata ku sha rake.
Kai ruwa ya zo, ba zai zo ba.
A sha rake. Rake. A sha rake. Rake. A sha rake ɗan yanka ni dai kuban sanda.
Kai yaro, yaro, lafiya kake kuka kana shan rake kuma? Yaro,
Na.
Ya na kana ta kuka kana shan rake? Menene ke faruwa?
Wannan ba sanda ba ne?
Eh.
Na rake kuma?
Eh.
Wai Allah. Kai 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 ruwa ba zai zuba ba. To abin da ya bani tausayi, idan na girma na girma na kai kamar ku.
Eh.
Zan daina shan rake.
Ha, to ai akwai wani abu. Sai ka samu gwangwani, sai ka ringa hurzawa haka.
Kamar yadda ake gurza goro a jikin gwangwani idan an huhuda, sai ga ya taru. Idan ya taru sai ka ebo shi ka buɗe, sai ka iba, sai ka hambuɗa.
Eh, shanye.
Sai ka shanye. Eh.
Amma na ji daɗi, ɗan shaka ji. Yaya ba?
Yaro.
Na.
Kunne na hawa wani rawa yake na ɗul ɗul ɗul. To Allah, ina ka so raken nan?
Wajen subura mai rake.
Can aka same shi?
Can aka same shi. ₦50.
To ni kuma na ₦1 zan zai in siya.
Ayya.
Maza in je kai ya ƙare.
Wayyo Allah.
Sanda zuwa, sanda zuwa.
Kai.
Yanzu nake jaraba a raina. Mutum ya ta haihuwa kamar bera, ba kauri ba suna, ba hakika.
Na sha wahala kafin haɗa kuɗin wannan dabba.
A'a, bana kayi ƙoƙari, wallahi kayi ƙoƙari, Allah ya buɗa. Da san wannan ta kaurin ce. Na sunan yana waje ba ragon?
Eh?
Ragon sunan nace yana waje kenan. A sa yara su zo su kamo ko?
To na hakika ne.
Hakika.
Na hakika ne, kuma mace ce dan tafi mai.
Gaskiya mai gida, abin da kake baya dacewa. Shikenan kullum mu sunan mu a datsa ana mana waƙa, ana mana kiɗa, ana mana rawa. Yi mun shiru ko tsinka miki mari ke kuma.
Wai ke dan Allah dan ke yanzu ke ba wani ƙoƙari ni da zan yi ke ba muni. Eh, da abin da nake a ban iya nake ba.
In riƙe.
Me zan riƙe?
Riƙe, riƙe.
To wannan ga sunan wasu ma haihuwarsu ake ba a musu yanka, ni iya bakin ƙoƙari na kenan.
Ga sunan mun haifa suna zaga gari.
Wato saboda haka in zaki yanka ki ajiye a yanka hakika, duk abin da kika haifa a yanka shi, in kuma so kike ke sai kin canza su, wannan kuma ke kika sani, ni na gama iya abin da zan.
Ka san me? Ina da wata 'yar ajiya ta a ɗaki. Dama saboda gudun halinka na tattana data. 10,000 ce, yanzu zan ɗauko in bayar. Sai ka je a maida wannan dan a canjo min ragon kawai. Wannan abin faɗan ya ishe ni a garin nan.
To je ki kawo. Eh, ƙara ki kawo ta, ni ko ruwa ma ba zan sha ba. Yanzu nan zan koma. Alƙur'anin Allah yanzu nan zan koma. Ɗauko. Mu ga abin da Allah zai yi. Aha. To amma ni yanzu in na fita ta ina zan bane? Kada mu haɗu da bawan Allah.
Sannu, sannu dan tumbushi. Ɗaya, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, goma. Ka gansu?
A sha rake in mun gangara mu juran hawa. A sha rake in mai shan sa ba ya samu.
To, sai an jima kin ji? To Allah. Ina jira. To da ka ba wannan ɗin ai zai a kaurin da ita ko?
Wace?
Wannan dai sai ka ɗan cika a samu ragon.
Ke ana miki zance, yanzu nan zan dawo.
In wai da ai kaurin da wannan ɗin nake nufi.
Yanzu nan zan dawo, ko da za a zo nema na kake ce da Allah.
To Allah ya
Kowa ya zo nema na ki ce ke tun sabon na fita ma ban dawo ba.
To Allah kiyaye.
Kin san mutane jan kin bani wannan kuɗin za a iya biyo ni kuma yanzu a bi ni a matsa masa.
Wallahi Allah ya kiyaye. Bai bai yar uwa.
Kuma a cigaba da mana addu'a Allah ya rufa asiri.
Amin darajar manzo Allah. Ina ga kwanan nan ma ni zan fara sayan hakikar zai abincin komai yayi tunda kai zuciya ta riga ta mutu. Allah ya sauke.
Salamu alaikum. Kande?
Ah. Kai malam.
Na to da wata hidima.
Eh, na ga alama.
Rake na gani ne sha'awa.
Eh wallahi.
Na ce ƙara da ɗan siyo mu ɗan tsotsa ko?
Eh Allah ko yayi daidai malam.
Da ke nan. Wannan ina yarinyar nan take?
Yanzu nan za ta dawo aikanta ne.
To. A bismillah.
Wani ya sha shiga shi ya kwana rawa. A sha
Ai kai yayi Allah.
Ya aka yi ne?
Ake an shuka rake.
Eh.
A kwalta. Ina tsurowa kuwa?
A Makarfi ko kuma a Zaria?
Malai, in ban da abin ka ai rake rake ne.
Wai na ji malaman gona sun ce idan aka shuka rake a siminti Ana tun da shi siminti yana son ruwa. Tsirowa za ka ga yayi ya fito, sai ki ga ya tsiro ƙwarai kuwa. Haka ai.
Ƙwarai kuwa. Alaikum.
Wala da. Baba sai wani?
Aiki
Dawo ko? Ya sanu.
Umma. Wannan na ga wani mutum ya goyo jaki.
Ka ji zakarki. Kamar yana goyon jakin. Ka ji malam.
To yayi da bakin.
To ka je mun fa.
Wallahi mutane so nake in ce miki. Yanzu na ga wani mutumi akan jaki da kayan rake a gaban shi.
Au. Ta yi ha ha ha. Haka ki ga kawai irin na yarinyar nan ga
Ai da ke da ita duk mushiritan ne.
Jirgin mu ɗaya. Dukkan mu da ni da kai da ita malam. Wallahi tafiyan mu guda. A a a. Ni wallahi tallahi wannan.
Tambaye ki Kande. Wai shi da ke ya nake jin ba tsako a cikin sai kai tasha kai tasha ka ji ba tsakuwa. Me yasa?
Ma aka ga ba tsakuwa har ruwa cancan a cikin.
Ko?
Eh wallahi.